Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka Allahumma la ilma lana إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 12 ga watan Rabiu Awwal, wanda take na hijira 1442 daidai, kuma ranar ta yi daidai da rana 29 ga watan 10 miladiya 2020. Ci gaban darasinmu zai ci gaba ne a Kitabul Fada'il, hadisi na 991. Kitabul Fada'il, babu fadlu qira'atil Qur'an. Wannan babi zai bayani akan hanyoyin samun lada, falala. Asalin kalmar falala tana nufin ƙari akan farilla, kuma tana nufin wata kyauta daga Allah. Da Larabci ana ce mata fadlu, jam'in ta fada'il. To nan za mu ji labari a game da fada'il. Asalin faɗin Allah ya baka lada kaza in ka yi aiki kaza, to shi ba da ladar kyautayi ne daga Allah, ba wani abu ba ne na bashi da ɗan adam zai ce na yi dole a mani, na gabatar dole a gabatar mani. A'a, falalar Allah ce, kyautatawar Allah ce, ganin damar Allah ce ya baka falala kaza. Saboda haka asalin falala ta samo sunanta ne daga Larabci. Bahaushe na cewa falala, amma Larabawa na cewa fadlu, fadalu, fadalu. Shi kuma Bahaushe ya ce falala, kama a ce fadlan min rabbik, falala daga Allah, sai a ce fadala, falala. Kwata-kwata Bahaushe kusan a wannan kalmar yadda take a Larabci haka ya batta. To ita falala, kamar yadda na yi bayani, kyauta ce daga Allah, amma muƙabil wani aiki da ya sa ka ko wani aiki da aka kwaɗaitar da kai, sai ka aikata shi, to sai Allah ya maka gamdakatar da sakamako. Amma fa mu gane, wannan kyautar na iya zama aljanna, tana iya zama cikawa da imani, tana iya zama shahada. Saboda haka duk da cewa an kira shi kyauta, amma girmanta Allah kaɗai yake ƙayyade shi. To za ku ga a falalan ayyuka wajen azaburar da mutum don ya dage ya yi, a nuna masa girman lada aiki, da kuma duk wanda ya yi ba sai in shi wane ba ne, namiji ne ko mace, zai samu wannan falala. To manufar wannan zaburarwa, manufar wannan nishaɗantarwa, manufar wannan cusa maka himma, kuma mu samu ranmu duk abin da aka faɗa na falala. To falalan nan komin ƙanƙantar ta kana da buƙatar ta, ina da buƙatar ta, muna da buƙatar ta. Kuma malamai da dama sun yi littattafai da suka wallafa a wajen kwaɗaitarwa ga mutane don su yi aiki, suka kawo falala.
Shi yasa har ya kasance akwai ma malaman da ke ganin hadisai, ko da sun kasance hadisai ne wanda suke masu rauni, to za a iya amfani da su a wajen faɗin falalar aiki. Imamu Nawawi na da wannan ra'ayi, Imamu Ibn Hajar na da wannan ra'ayi, da wasu daga dama cikin malaman hadisi na ganin a iya yin amfani da hadisi ko da mai rauni ne wajen faɗin lada da girman falala domin nishaɗantar da kai, tare da cewa idan an kawo hadisin falala na karatun ƙur'ani, to asali karatun ƙur'ani, ƙur'anin ne da kanshi ya kwaɗaitar da ayi, kuma akwai hadisai ingantattu da suka kwaɗaitar da ayi. To wannan shi hadisin falala ba shar'antawa yake ba, yana ƙara nishaɗantarwa da zaburarwa. Don haka ina tambaye mu, me yasa ake faɗin falala ayyuka? Don a sa maka ƙwazo, ƙoƙari, nishaɗi, ka zabura, ka yunƙura wajen yawaita aiki. Za ku ga akan sa kazar ƙarfi ma duk mai wani aiki mai wahala, a ce wanda ya kaza za a ba shi kaza, wanda ya kaza zai samu kaza, wanda ya kaza yana da kaza. Wannan ko ga yara ana ce mashi motivation a ɓangaren zaburarwa da ƙwarjantarwa ga mutum ya dage ya abu kaza. Kuma ɗabi'ar zuciya tana da buƙatar irin wannan zaburarwa, shi ya sanya akai-akai ake mata bayani akan falalar abubuwa na addini. Kuma kada mu manta, imani da ƙaddara Allah, imani da yiwuwar Allah ya yi, su ke sanyawa ka yadda da abu kaza da Allah ke ba da falalan cewa da gaske falalanci. Kuma lada guda ɗaya falala ce daga Allah, lada 1000, lada 100, duka falala ce. To ya ce babu fadlu ƙira'atul Qur'an, babin da zai bayani akan falalar karatun Alƙur'ani. Karatun Alƙur'ani ibada ce mai falala babba, sawa'un karanta shi kai daga cikin mushaf kana kallo, ko karanta shi kai da ka na abin da ka haddace, ko karanta shi kai a matsayin kana ji kana maimaitawa. Kai bal ƙur'ani sauraren shi ma abu ne mai tarin lada. Shi yasa ya ce babi zai bayani akan falalan tilawan ƙur'ani, falalan hadda ƙur'ani, falalan liƙe ma ƙur'ani. Da safe ka karanta, da rana ka karanta, da maraice ka karanta. An Abi Umamata radiyallahu an. Allah ta'ala a kafin hadisin da na fara karantawa, Suratu Muzammil, yana nuna mana hidindimu ba uzuri ba ne ba da za su hana karanta ƙur'ani. Aikin ofis ba uzuri ba ne da zai hana karanta ƙur'ani. Allah yana cewa inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli. Allah Ubangijinka ya san hidindimu kan maka yawa, kakan tashi tsakar dare, wani lokaci ka raba daren gida uku ka ɗau kashi biyu, wa thuluthahu, wani lokaci ka raba uku ka ɗau kashi ɗaya, wa nisfahu, wani lokaci ka kasa biyu ka ɗau kashi ɗaya, wa ta'ifatun min alladhina ma'aka wallahu yuqaddiru al-layla wan nahar. Haka an samu waɗanda ke tare da kai su ma suna haka. Allah shine wanda yake kaddara yini da dare. Alima allan tuhsu, Allah ya ce ya san ƙididdige shi da ayyukan alkhairi tab-tab ba zai yiwu ba. Fataba alaikum, shi yasa Allah ya yafe maku. Faqara'u ma tayassara min alquran.
Bayan duk lissafin wannan hidindimu, sai Allah ya ce to ku karanta abin da ya sawwaka na Ƙur'ani. Ma'anar ku karanta abin da ya sawwaka, ɗan iya inda ka iya, komin ƙarancin shi, to ka nace da tilawarsa. Ba sai ka zamanto ba kana da hadda Ƙur'ani duka sannan za ka nace mashi. Sannan ci gaban aya sai Allah ya nuna rashin lafiya ba uzuri ba ne da za a daina karatun Ƙur'ani sababin shi. Alima an saya kunu minkum marda. Allah ya ce ya san wasu suna fama da rashin lafiya. Wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah. Ya san wasu na fama da tafiye-tafiye na kasuwanci. Wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah. Ya san wasu sun tafi jihadi. Amma duk da haka sai Allah ya ce to faqra'u ma tayassara min, ku karanta abin da ya sawwaka ko kuna cikin wannan shagulgula, wannan hidindimu, wannan commitment, wannan yawan al'amura, duk da haka babu dalili na kuke ku karanta Qur'ani. Faqra'u ma tayassara min, ku karanta abin da ya sawwaka daga gare shi har yanzu shi Qur'ani. So kun ga wannan aya ta karantar da falalan karanta Ƙur'ani a dukkan yanayin hidindimunka, duk yawansu kamata ya ka ba Ƙur'ani wani yanki na lokacinka, da safe ne, da rana ne, da maraice ne, da dare ne, duka ka samu kana yin wani abi da ake ce ma hizbul yau. Kullum ka sama kanka sai ka yi abu kaza komin kaɗan. An Abi Umamata radiyallahu anhu qala Rasulullahi qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu qra'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawm al-qiyamati shafi'an li ashabihi, rawahu Muslim. Abi Umama, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ku karanta Ƙur'ani, don kuwa Ƙur'ani zai zo ranar tashin alƙiyama a matsayin mai ceto ga masu kulawa, masu damuwa da shi. Domin nan cewa ya shafi'an li ashabi, ba za ka zamanto cikin abokan Ƙur'ani ba, masu haba-haba da Ƙur'ani ba, sai ka zanto mai yawan tilawarsa, mai yawan zama don shi, mai zaburarwa a yi shi, mai sanya gidansa a kula da shi. To kun ga wannan aya, wannan hadisi ya nuna mana Ƙur'ani ma ba kawai lada kake samu ba, gobe ƙiyama ma zai tsaya maka a gaban Allah. Shafi'an li ashabi, mai ceto ga masu kulawa da shi. Kakka sake ka zan baka cikin masu kulawa da Ƙur'ani, ko kai baka zan mahaddacin shi ba, to ka zan mai son masu haddashi, ka zan mai ba su goyon baya da ƙarfafa gwiwa. In kai baka haddace shi ba, ka sanya 'ya'yanka su haddace shi, matanka su haddace shi. Kuma mun ji aya ta nuna hidindimu, neman abinci, zuwa da komowa, faɗi tashi da gwagwarmayar rayuwa, duka Allah ya lissafa su, amma ya ce duk da haka faqra'u ma tayassara min alquran. Bayan ya ce wasunku kasuwa, wasunku jihadi, wasunku tafiye-tafiye, sai ya ce duk da haka faqra'u ma tayassara minhu, ku dai samu ku karanta abin da ya sawwaka daga Qur'ani. To shi ya sanya wannan hadisi na Imam Muslim ya ce ku karanta Ƙur'ani, don kuwa zai zo ranar ƙiyama yana mai tsayawa da ba da ceto ga waɗanda suke mutanen Ƙur'ani. Kai ka tambayi kanka, ni ina cikin mutanen Ƙur'ani? Akwai gidan da za ku ji an ce ai gidan nan gidan Ƙur'ani, to ka dage gidanka ya zama haka. Akwai mutumin da za ka ji an ce ai wane sahibin Ƙur'ani, to ka zama haka. Yadda aka san ka da shahara da wata sana'a, kuma a san ka da shahara da Ƙur'ani, lazimta da naciya da bibiya da bin diddiki da a waiwaya masa kullum. Ko da ba kowa a gidanka, a ce iyalinka sun san ka a Ƙur'ani.
Yin tsayuwar dare da Ƙur'ani yana cikin sahib ashabu. Mai hadda Ƙur'ani yana cikin ashabu. Mai tsayawa ya nuna ƙauna ga Ƙur'ani da masoyan Ƙur'ani da mahaddatan Ƙur'ani yana cikin ashabu. To kuma duk wannan in an tattara, babu kamar ka daure ka ga ka sanya ɗiyanka sun haddace shi. Imamu Shafi'i, Imamu Shatibi yana cewa: fa ya ayyuhal qari bihi mutamassikan, ya kai mai karanta Ƙur'ani da kulawa da shi, mujillan lahu, kana mai girmama Ƙur'ani, fi kulli halin, a kowane yanayi, tsanani da sauƙi, hidindimu da rashinsu. To sai ya ce: hani'an mari'an walidaka alaihima malabisu anwarin min taji wal hula. Barka da arziki, ranar ƙiyama iyayenka za a sa masu hular hula irin ta haske da kwalliya da ado. Imamu Shatibi na nufin idan ɗa ya haddace Ƙur'ani, za a ma iyayensa kwalliya da hular zinariya gobe ƙiyama. Wannan kuma ya cire shi ne daga hadisi. Hadisinmu na gaba: wa anin Nawasi bin Sam'ani radiyallahu anhu qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: يؤتى يوم القيامة بالقرآن وأهله الذين كانوا يعملون به في الدنيا، تقدمه سورة البقرة وآل عمران، تحاجان عن صاحبهما. رواه مسلم. Wannan hadisi ya ce ya zo daga Nawasi bin Sam'an, yarda Allah ta tabbata gare shi, ya ce: na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa za a zo da Alƙur'ani ranar ƙiyama, a kuma zo da waɗanda suka san nuna mahimmanci da kulawa da natsuwa da ba da goyon baya da liƙewa da naci ma ƙur'ani safe da rana, dare da maraice, gida da unguwa in ba sa gida. In aka zo da ƙur'ani da mutanen ƙur'ani, za a zo ta ƙudumuhu suratul Baqarati wa Ala Imran. A gaba gare su ga suratul Baqara, ga Ala Imran. Su wannan surori biyu, to hajjani an sahibihima, za su ba da kariya, za su ba da kulawa, za su tsaya su ga cewa sun yi ma wanda ya abuce su ceto gaba ga Allah. Imam Muslim ya ruwaito wannan hadisi. Wannan ya nuna falalar wannan surori guda biyu. Ko kana kulawa da Ƙur'ani gaba ɗaya, to yana da kyau ka kalli suratul Baƙara, ka kalli suratul Ala Imran, kai masu hadda mai kyau, domin gobe kiyama su za su ja zaginka zuwa ga rahama yayin da kake cikin firgici da tashin hankalin baka san inda za a yi da kai. Amma fa in kana karanta su, amma fa in kana lazimtar su, kana yawan muraja'a su, za ka iya maimaita wannan surorin guda biyu kullum in ka ga dama, har su zame ma kamar Fatiha. Ba sa da yawa idan har ka lazimci karatu. Amma yayin da ba ka yi sai kaɗan, sai shan ruwan tsuntsaye, sai wani lokaci imani ya ɗan farfaɗo, ka je ka buɗe fafa-fafa kamar za a yi, da an yi ɗan wani tafiya ba nisa sai a aje, sai kuma lokacin da aka ji wani wa'azin. To wannan shine zai sanya ka ji surorin na da tsawo kuma suna da yawa. Ina mamakin da za ka ga wani ya zamna ya tunkari wani novel. Littattafan nan huɗu na gabana, za ka ga novel ɗin ya ninka su girma jibgege, kuma ƙirƙirarren labari ne wanda bai da tushe. Amma ka ga ya duƙufa ba dare ba rana ba safiya ba maraice, kullum yana yi, yana yi, yana yi. Wata rana sai ya ce maka: "Albishirinka goro, na sauke karatun novel ɗin nan." Kuma.
Ya sauke shi, ba saukewa kawai ya bi fafafafa, zai iya baka labarin abin da Nobel ɗin gaba ɗaya ya kunsa, har ma zai ɗauki wani hoto na faifai ya ɗora ma rayuwarsa, ya ce irin wannan rayuwar yake sanyi, rayuwar muchachos. Ka ji sunan wani bama guje. Kuma mutum ya ce a nan ya samu abin koyo. To shi ya sanya yanzu ƙur'ani yana ƙunshe da labura masu daɗi in labari ya dame ka. Ƙur'ani yana ƙunshe da amsa na tambayoyi in su ne a ƙwalwarka. Ƙur'ani yana ɗauke da ilmantarwa in kana fama da duhun rashin sani. Ƙur'ani zai nuna maka ɗabi'ar duniya in ka samu ƙullewar ƙwalwa. Kana yin tagumi sai ƙur'ani ya ce maka, laƙad khalaqanal insana fi kabad. Kai mai tagumi, ɗan adam cikin matsala Allah ya halicce shi, kuma cikin matsala da gwagwarmaya zai ƙara rayuwa. To, ga hadisin mu nan na uku da na san Amir ma zai ce a tsaya kan shi ko? Yanzu dai 7:21, kun ce za a tada sallah da na da 20 ko za a kira sallah? Na zuwa da rabi? Na'am. Shi ne na ce zuwa da rabi kenan. To ga hadisin Usman bin Affan. Manta hadisin wa? Usmanu bin Affan. Wannan hadisi na Usman bin Affan yana na a cikin Sahihul Bukhari. A Riyadu Salihin dai nan shine na 993. Usman bin Affan, Allah yarda da shi, ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, khairukum, ana jina? Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Idan an tara mutane gaba ɗaya na duniya, mazansu da matansu, ba ƙauye da ɗan birni, babba da ƙarami, bahaushe da ba bahaushe ba, fari da baƙi, da duk jinsin da kuke da su a cikin musulmi kakaf, alaihi salam ya ce to mafi alkhairun ku gaba ɗaya, kaga kowa yana son ya zama shi ne. Inda cewa za a yi ya ɗaga hannu, duk za mu ɗaga hannu, amma amsar ba wa ya ɗaga hannu ba ne. Khairukum, wanda ya fi ku kakaf, man ta'allama alqur'ana, shine wanda ya bada lokaci ya koyi qur'ani, wa 'allamahu, kuma ya bada lokaci yana koyar da shi. Saboda haka ma'abuta qur'ani a wannan hadisi su ne suka tafi da alkhairin duniya da na lahira. Kun ga yawan kuɗi na iya bada ɗan adam ya ga cewa wane mai alkhairi, ƙarfin milki da yawan magoya baya ma, amma duk Allah sai bai yi ishara zuwa ga yawan kuɗi, ƙarfin milki, goyon baya, karɓuwa, duka ba wannan bace. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Sai ka tambayi kanka, in tambayi kaina, shin ni ko kai ko ku mun shiga a layin waɗannan khairiyya? Manzon Allah da ya faɗe sa sallallahu alaihi wasallam, kuma kowanenmu yana sha'awa a ce shi ne mafi alkhairi. Shi ya sanya ɗabbaka wannan hadisi ya sa ma'aiki ko da aka yi shahada a fagen Uhud, aka kawo sahabi 70 da suka rasu a fagen daga, zai tattara su ya masu sallah. Sai ya ce, ƙaddimu ilayya aktharuhum hifzan lil Qur'an, ku ɗauko wanda ya fi yawan hadda ku kawo shi kusa da ni.
Jera gawawwakin da za a yi masalla, aka tsuntsunto wanda suka fi ƙur'ani, mahaddaci farko, sai mai bi masa, sai mai bi masa, sai da mahaddata suka ƙare kakaf, sannan aka kawo saura, ana ta jerawa, ana ta jera. Haka ma wajen sa su a kabari, jikin alƙibla sai aka sa mafi tilawa ƙur'ani. Kuma mun ji cewa aka yi ko taruwa aka yi a wuri, lokacin sallah ya yi, to ya ummukum aqra'ukum likitabillah, liman shine wanda ya fi ƙur'ani. To wannan cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, kun ga biyu aka ba da: akwai ka koya kai kanka, akwai kuma ka koyas. Wasu malaman na ganin ko da baka koyar ba, ka kashe kuɗinka ɗanka ya koya, to kamar kai ka koyas, domin malamin can da ya koyar da shi, kai ne ka biya malamin. Don haka daga ƙarshe kai ne ka koyar, za ka samu wannan khairiyya. Shi yasa nake ganin dabara, hikima ne yaranku su yi ƙoƙarin samun ƙur'ani kafin su tafi zuwa Western education. Kuma zai yiwu, wanda bai kwatanta ba shi ke ganin ba zai yiwu ba. Yanzu alhamdulillahi zamani ya zo da makarantu waɗanda ake yin nursery na ƙur'ani. Kun ga a ƙa'ida za ka ga Ministry of Education ba ta bai wa nursery wata hukuma ta musamman ba, bare a ce an san nursery a cikin ƙididdigar abinda ake ce ma curriculum na ilimi. To nursery nan da yara ke yi daga shekara 4.5 zuwa 5, 6, 7, in kai sa'a ɗanka a lokacin ya duƙufa ma ƙur'ani, sada za shi firamare wan za ka ga abin da ya rage ma ƙur'ani kaɗan ne, kuma yana yi kamar wasan yara, bai ma shiga wani wahala ba. Kuma duk abin da ya samu a sannan a ƙwalwar yaro, to in ka ga dama wurga shi cikin tsakiyar arna, baka da matsala. In bai gyara su ba, to ba za su ɓata shi ba. Don me? Mai risala yana cewa wa'lamu wa'lam anna arjal qulubi lil khairi ma lam yasbiqu hashar. Ka sani zuciyar da ake ganin alkhairi in ya je yake babbakewa, ita ce zuciyar da sharri bai samu wuri ba tun farko. Yanzu kun ga abin da muke yi, ka tausaya ma yaro, baka damu da ƙur'anin shi ba a wannan mataki, amma an kawo katun, shi wannan ba a tausayin ƙwalwashi, sai a sa mashi. Kuma fa ku gane, da abin da yake riƙewa na katun da abin da yake riƙewa na ƙur'ani, dukkan su haddace, wanda kai ne yanzu abin tuhuma, ka ƙi gabatar mai da alkhairi kafin ya san sharri. To shi yasa za ku ga wani yaron an kai shi makaranta, a yi a yi a yi a yi, ƙur'anin ya ƙi shiga. Kun san me yasa? Dan Allah, memory idan ya riga ya cika, ga dai na kyamara, in kana so ka ƙara wani recording, zai shiga? Kyamaraman ba zai shiga ba. To in ana so ya shiga, ya za a yi? Sai dai a goge kan. To kuma abin da bai yiwuwa kenan a ƙwalwar yaro, abin da ya riga ya shiga, hanyar da za ka bi kai deleting wannan abun don ka zuba alkhairi tana da wahala. Shi yasa a yi, a yi, a yi, a yi, a yi, sai ka ga da an karkato wurin sharrin da ya koya, ba wahala, su su su, sai ka ji ya tafi. Amma da an zo wajen ƙur'ani, sai ka ji kan beja. Shi yasa shawarar da nake bamu, mu yi ma yaran mu sammako da ƙur'ani tun kan su san su yi kuka in ba a kunna katun ba, tun kan su san za su iya yiwuwa su ƙi cin abinci idan ba a kawo game ba. Duk wannan sun rayu lokacin da ba san shi ba.
Lokacin da ba komai a ƙwalwarsu sai abin da ka ɗiga musu. Me nake ƙoƙarin karantar da mu? Fassara hadisin Usman bin Affan, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Mafi alkhairin ku shine wanda ya koyi Qur'ani kuma ya tsaya tsayin daka ya koya. To ko da kai baka haɗa Qur'ani ba, wallahi ɗanka zai iya haɗa. Akwai makaranta yanzu nan cikin Abuja wadda na ga irin ta an yi a Ilorin, ko mu muna kwaikwayon irinta, wadda za a sa yaro a raba shi da dukkan wannan miyagun ababen kallon da abubuwan da ke lalata ƙwalwar tun farko. A daure a dinga tsatsage ƙwalwar shi da ƙur'ani da ƙur'ani da ƙur'ani har ya gama shekarun nursery ɗin nan na raino, ya zamto ya waye gari wayan shi ƙur'ani, hikimar shi ƙur'ani, maganar shi ƙur'ani, tunanin shi ƙur'ani, ɗabi'ar shi ƙur'ani. To daga baya za ka ga zai wahala don ya zo ya shiga society ya zamanto kamar saura da ba su da wannan abu. Kuma wani abu da ba ku sani ba ko ya kamata mu sani, ƙur'ani in ya samu wuri yana korar shaiɗanu daga zama wurin. Allah yana wa idza qara'ta al-Qur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Wa idza dhakarta rabbaka fil Qur'ani wahdahu wallaw ala adbarihim nufura. Duk sanda kai tilawa Qur'ani, inda shaiɗan gurin zai tashi ya tafi. To shaiɗani baya iya samun miƙe ƙafa a ƙwalwar yaron da ya samu Ƙur'ani. Ana cewa in kana son rayar da ƙwalwar yaronka, to buɗe mashi ita da Ƙur'ani. Shi ya sanya aka ce ranar ƙiyama in yaro ya yi Ƙur'ani, ba wai shi kaɗai Allah zai karrama ba, za a fara kiran mahaifin a gaban na farko da na ƙarshe a lahira. Allah ya yi ma mahaifin wani kwalliya da wani naɗi na wata hular sarauta. To kaga wannan duk yana samuwa ne, kuma in so samu ne kada mu bari a tafi abinmu. Wallahi 'ya'ya da Allah ya bamu, ina tabbatar mana ba wai kamar yadda wasu ke ɗaukar su ba fitina ko matsala ko damuwa. Za ka iya su ne sababin aljannarka. Yanzu dai mun ji mafi alkhairi a wurin Allah wanda ya koyar da Ƙur'ani. Kaga in ka koyar da su ka samu wannan falala. Sannan aka ce duk ciyar da su da kake yi kamar kana ba da sadaka ne. Kaga yadda suka yawaita, yadda ka samu falala. Ba abin alfahari ba. A yanzu haka ba wahala ba komai, yaro zaka ga a shekara 10 ya haɗa Ƙur'ani, ba kuma sai ɗan gidan malam ba. Ɗan gidan ma'aikacin NNPC ma zai iya, tunda ma sun fi ƙwalwa saboda su ba su da rigingimu. Ya ci waina ko ya yi rarrafe kan kafet, ɗan haka bai da wata hayaniya gaban shi. In ya samu Ƙur'ani da hadda, to tsab zai zauna. Saboda haka nake ba mu shawara, muna kai mu ƙara dagewa, mu nuna ma yaro yana da kazar ƙarfi ta musamman in ya kammala hadda, ka ga yadda zai ƙoƙari. Mu yaba mashi, mu encouraging nashi idan muka ga yana kan hanya. Ce mashi in ka gama za ka ga wani irin babban al'amari da zan maka. Su wannan shine hadisin Usman bin Affan, kuma da rabin ma hadda minti 4 nike ga sai mu taikaita a kan shi. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kure Allah ya fi mana. Akwai tambaya? Wa alaikum salam.
Wanda suke yin kamar ruwan dare, wani yana son yi karatu kuma bai da hada, sukan buɗe Qur'ani. Wannan ya halitta, ya yi ya.
Ba za a ce laifi ba ne ko ba kyau ba ko kada ya yi, sai dai abin da ya kamata ku ku fahimta shine ba farilla ba ne sai ka yi sauka a nafila ko a ƙiyamun laili.
Kun ji yanzu muka karanta aya faqra'u ma tayassara min alquran, karanta ɗan abin da ya sawwaka. Saboda haka ba lallai ba ne sai ka ɗau ƙur'ani sannan in kuma ka ɗau ƙur'anin kana ta ta'a-ta'a, sai zan an fi son ka zamna koyan ɗan abin da ka ƙware ka yi tsayuwar dare da shi, ko da ƙul huwallahu ahad Allah ya karɓa. Amma wannan ba yana nuna bai halatta ba ko ba kyau ko bai daidai ba riƙe ƙur'ani. A iya yi kamar yadda ka tambaya. Ya tabbata ya inganta za ka iya karanta ƙur'ani ko da ka ko kana diba, kuma ko da cikin sallah ne. Amma galibin maluma suka ce sallar farilla ba a son wasu ayyuka su yawa a cikinta. Shi ya sanya har aka ce ga wanda bai iya Fatiha ba, to ya iya yiwuwa a bashi wani abu da zai yi na zikiri don kafin ya iya Fatiha. Amma ita kaɗai ce hadisi ya ce la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. To wannan ne wasu malamai ke ganin ko a farilla idan bai iya karanta sai ya riƙe takarda ya ɗauka, domin ba sallah ga wanda bai karanta ta ba. Amma sauran wurare na Ƙur'ani gaba ɗayansu yana nan a wannan ayar faqra'u ma tayassara min alquran. In baya ga Fatiha to duk abin da ya sawwaka, ko da aya ce mai kalmomi uku ta ishe ka. Mun gane, mun fahimta? To Allahu a'lam. Akwai tambaya? To in babu sai mu dakata a nan. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kure Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.